In aka yi mana haka, gaskiya ba a yi mana adalci ba. Malam Mahiru.
Na'am.
Sanin kanka ne.
Eh.
Idan mai gari ya rasu, ‘ya'yansa ne suke gadon gida. Kuma shi yana da magada da za su gaje shi. Ya kamata ka gaya musu gaskiya, Malam Lima.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na riga na gama dube-dube na.
Yawwa.
Na daki ƙasa abin da ƙasa ta nuna min, na mari ƙasa abin da ƙasa ta nuna min. Duk abin da na gani a matsayina na Malam Mashiru, wannan yaro shine i cancanta ya hau kan wannan.
Yawwa.
Eh,
Malam Mahiru.
A wani yaro?
Wannan yaro Lawai.
Wannan?
Ni ba?
Lawai ba.
Eh,
eh.
To.
Shi Lawai.
Eh.
Ai Lawan shi ne wanda ya cancanta, kuma in ya hau kan wannan kujera za a zauna a garin nan lafiya, za a samu ci gaba.
Kwarai kuwa.
Da duk abin da muke buƙata a wannan yanki na.
Kwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Domin na yi gane-ganen da cewar mutukar wancan yaro ne fa zai zo ya riƙe wannan kujera. Garin nan ma fa sai mun shiga bala'in da ba taɓa shiga ba.
Subhanallah.
Dan na ga furi, akwai furi da za a shiga. Akwai fari da za a shiga.
Subhanallah.
Za mu shiga fari. To saboda haka zaman lafiyar mu da zaman lafiyar jama'a, wannan Lawai shi ne wanda ya cancanta. Shi ne kawai cancanta.
To ni ina ganin ma wato wani abin da yake ban mamaki, shi wannan yaro ai yana bin yana karatu, ko ba haka ba? Kuma ni ma ɗa ne a wajena. Eh? Mu'amalar mutanen garin nan da shige da fice da komai gaba ɗaya ba abin da ba da ni ake yi ba.
Gaskiya.
Eh? To idan dai riko ne ya tashi aka ce yau gani ni ne akan wannan kujera, fa shikenan fa sai a zauna lafiya. Ba wani abu, duk mutane an saba da ni, na saba da su.
Kuma ma kan ce da ɗan tsoma baki na yi abin nan, ko ba haka ba? Ni abin da muke so da kai yanzu, na wakilci mutanen gari gaba ɗaya. Ka dubi Allah, ka taimake mu, ka yi haƙuri, ka riƙe wannan gida.
A'a, da.
To. Eh, abin da ya sa ce ka riƙe wannan gida, ya zama kai ne za ka yi ko mutum da ba abin da baka sani ba a nan ba. Haka ne?
Haka ne.
Jami'in yaro ka fashe karatunsa sosai, ya zurfin ilimi, da iyaye da ya zo da turanci. Ka bashi gama, wannan bature ne na baƙar fata, na baƙin mutum muka samu a nan garin.
Gaskiya ne.
Yau to ka riƙe gari, ka riƙe gida. Ita kuma wannan ka kula da ita. In ba don ma wani abu ba ma da sai a abin nan ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ka riƙe gida duka ba ɗaya.
Eh, ni ma abin da nake gani.
Kanin miji?
Miji ne. To, Malama Iru, ni ma abin da nake gani.
To.
In na taɓa yaron nan birni ya karatunsa.
Ka ji magana.
Yaro bature ne ya iya turanci dai. In garin gaɗa turanci abun babu kafa gabuna.
Gaskiya ne.
Shi kuma Lawai shi ya fi cancanta da riƙe matsayi a garin nan. Lokacin da murgayi mai gidanki yana da rai, da ya kwanta rashin lafiyar ma, filaye da za a sayar na bayan gari ba kai ka ringa saka hannu ba?
Ba ni nake sa hannu. Jini ne nake sa hannu ƙwarai.
To inda haka ne, to ai kaga mutane yanzu ma aka zo ci ake ina wakilin mai gari. To ya riga ya rasu kuma sai a rasa wanda za a
Ba zai yiwu ba. Don in aka yi sakaci wallahi sai gidan nan kuma ya kubce a Sai tafi.
Eh, sai tafi. Gidan su Mamuda.
To shi ne abin da ya sa shi yaro yana can da karatunsa, ƙarshen ta ma zo ce baya so.
Ban mai bai Ba ma ya so din.
ma kushe ta mu.
Kuma akwai wata yar magana.
To.
Abin da ya sa na shawarce ki da a yi haƙuri shi ɗin ya riƙe. Wai duniyar nan ma gaba ɗaya kwana nawa take? Ai shi ma fa zai riƙe ne fa kawai fa na wasu 'yan kwanaki kalilan kuma. Sai kuma ga duniyar kuma ga ta nan babu.
Eh, to.
Ko kuwa?
To.
Eh.
Eh.
To. Ai shi kenan.
Yawwa.
Abin tun da haka kuka ga shi ne daidai. Shi kenan sai ku ta yi.
A wannan Allah ne ka.
To ai biki ma san wani abu.
Ma ce Baushe zo yayi.
Misali ma.
Ai mu da sarauta ce.
Yawwa. Lafiya. Lafiya.
Allah ta ka
Lafiya.
Ƙara maka lafiya. Ƙara ma lafiya.
Muna waje za mu jira ka.
To. To.
Na ce turan ka daɗe a iya buga yanzu.
A ba ka buga ba Baushe. A ka buga a nan. Ka jira na waje. Eh.
To a fito lafiya.
Ka jira na waje. Yawwa. Yawwa.
Za mu jira su.
Sarki noma kar ka yi nisa ba.
A ina ni da zan abin nan.
Allah ta
Mahiru.
Madalla.
To, Yawwa.
Gafarta malam.
A'a, na wani.
Ye? Awo na wasu na bari.
To, Mahiru, kaka yi nisa fa. Mahiru.
Inna.
Kaka yi nisa.
To shikenan.
Yawwa. Yawwa. Wato inna.
Umma, in kuwa haka ne, wallahi Baba Lawan ya ci amanata. Ya yaudare ni. Amma Allah ya sa ya yi koyi da kyawawan halaye irin na mahaifina. Ya ringa tausayawa talakawa yana kuma kwato masa haƙoƙinsu.
Lalle. Ai ko kusa. Ko kusa bai ɗauko layin mahaifinka ba ko kaɗan. Ba ta inda ibiyo mahaifinka. Lawan yanzu karkarar nan duk inda ka shiga maganar Lawan ake yi. Ya uzura musu, ya uzura wa talakawa. Ya ƙwace abincinsu, ya ƙwace shanunsu, ya ƙwace musu dukiyarsu, ya zagi wannan, ya bugi wannan, kai karewa ba har fashin mata yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fashi na mata yake yi wa mutane. Shi isa duk karkarar nan yanzu zaginsa ake yi. Ya buwayi mutane, ba abin da ya riƙa illa ya ci amana da mugun manufa da cin zali. Duk aikin ba Lawan ne. Ina ku ya gaji halin mahaifinku? Ai ko kusa, ko kusa sun yi hannun riga.
In kuwa haka ne, bai kyauta ba. Lalle Lawan ya ɓata sunan masarautar nan. Kuma ba haka aka san wannan masarautar ba.
Ina dai ka faɗa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.